Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid na Sayyid Muhammad al-Arabi as-Sa'ihi at-Tijani, wanda za mu tashi a cikin faɗinsa, ko in ce ci gaba da bayani da yake yi a irin wato karamomi da daraja wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake banci Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala da ita. Tabshirun.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am.
تبشير.
Na'am.
رأيت فيما وقفت عليه من كلام صاحب الرماح رضي الله عنه أن المتعلقين بالشيخ رضي الله عنه
In ji in ji shi Ibn Arabi Sa'i yake cewa na gani cikin abin da na tsinkaye kansa daga zancen ma'abocin Rimahu, Allah ya ƙara masa yadda, shine Shehu Umar Futi radiyallahu ta'ala anhu.
أن المتعلقين بالشيخ رضي الله عنه من الفضائل الثابتة له بإخبار منه رضي الله عنه.
Yake cewa masu yin ta'alliki da Shehu Tijjani akwai wato fada'il, fadala, wani keɓance-keɓance da ya tabbata gare su, wanda yake wannan matabbaci ne daga gare shi, wanda shi Sayyidina radiyallahu ta'ala daga shi ne ba da labarin wannan. Aw mimman
أو ممن يعتمد في مثل ذلك من أصحابه.
Ko kuma wanda shi wannan an samu wannan labari ko daga gare shi ko kuma daga wanda aka jingina ya zama umda a cikin kwatancin wannan daga cikin sahabbansa
وورثة أسراره.
Da kuma wanda suke su ne magadan asrarunsa.
دون ما هو مكتوم من ذلك.
A'a, ba abin da yake ɓoye ba, abin da yake zahiri, abin da aka gani daga su wato sahabbansa suka faɗa.
34 فضيلة.
Wato fadala wato 34 ne.
14 منها تشتمل
Ƙwaya 14 daga cikinta ta tattare jami'a wajihin minat tu'alliqati, dukkanin wanda ya zama ya rataye da shi da wata fuska ta rataya.
جميع من تعلق به. كالنظر إليه.
Kamar duba zuwa gare shi.
والمحبة له.
Ko soyayya gare shi.
ولأهل طريقه.
Ko kuma ma'abota tafarkinsa.
وقضاء حوائجه.
Ko kuma biya mai wata buƙata kamar marhi mai hidima, ko ka sai masa wani abu, ko juya masa takalmi, wani abu zalika da makamancin wannan. Yanzu duk wannan ko baka faɗi hujja a cikin wannan ba, to a cikin ƙawa'idu na shari'a wannan faɗi da wanne za a ce ya ci karo ya doka? Babu. Yawwa, babu. Yawwa, ba inda ya ci karo da wani wasu ƙa'idodi na shari'a. Shi ko kullum abin da muke faɗa, ba ka yi wa mutum inkari, musamman wanda aka yi mai shaida da salaha a cikin faɗinsa ko a cikin ayyukansa. Sai ya zo abin da zahiri kaga ya ci karo da littafin Allah ko sunnar Annabi, wannan sai kai masa inkari. Yawwa, sai an zo da wannan. Shi yasa duk wani hanzari an riga an ɗauke shi. Faɗin Shehu Tijjani da yake cewa, yawwa, yake cewa duk abin da kuka gani daga gare ni ko na faɗa, to ku auna shi da awo na shari'a. Idan ya dace to shi kenan ku yi aiki da shi, ni na faɗa. Idan kuma ku ga bai dace da mizani na shari'a ba, to ku ajiye wannan abin ku watsi da shi. To amma inda gizo yake saƙar, wane ne yake da ahaliyar auna abu a mizani na shari'a? Wannan ba aikin kowa ba ne. To sai dai wa abin da yake kawo rikici a wannan zamanin, kowa ya zama malam, kowa sai ya ce yana da ahaliyar da zai zo ya auna abu a mizani na shari'a. Inda sai abin da yake wadihan, wanda mutum ko bai je makaranta ba ko bai zama da malami, wannan ya san shi. Amma akwai abin da wannan aiki ne na malamai. Yawa, to in ka san ga yadda kake yi, to ka bawa ma'abota abu abunsu. Na muje.
Yan duk wannan abubuwan da ya kawo a nan wajen kan nazari ilaihi ɗin nan wal mahabbatu wal dari, duk mun yi maganganu akan wannan bila adadin, mun sha yin maganganu akan su. Na'am. Muje.
يعني
يعني من غير أخذ
Yana nufin ba tare da
من غير أخذ ورد.
ba tare da yayi karɓi kamar ɗariƙarsa ba.
و20 تختص بمن أخذ ورد.
Ya ce kuma ƙwaya 20 kuma wannan ta keɓanci wanda ya riko da wannan ahadi nasa.
وتمسك بطريقته.
Ya riko da ɗariƙarsa.
ثم سردها.
Sannan kuma ya jeranta ta.
وذكر من هذه ال20 المختصة بأهل الورد.
Sannan sai ya ambata daga cikin wayannan abubuwa guda 20 wanda ya zama an keɓance su da bi ahali wurdihi.
أن من أحد أهل هذه الطريقة.
Daga cikin ɗaiɗaikun ma'abota wannan ɗariƙa.
من إذا رآه الشخص يوم الاثنين أو يوم الجمعة دخل الجنة بلا حساب ولا عقاب.
Na'am. To duk wannan abin da za ka ɗora wannan abu a kansa shine kaga faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar da kullum muke faɗa, ya ce inna min ummati laman yashfa'u lil usba wa minhum man yashfa'u lil qabilati wa minhum man yashfa'u lil fa'ami minan nasi wa minhum man yashfa'u lil rajul wahidi hatta yadkhulul jannata, rawahu Tirmidhi. Daga cikin al'ummata akwai wanda Allah yake ba shi ceton kabilarsa, mutum sai ya ci dukkanin kabilarsa ya shigar da su aljanna. Akwai wanda kuma Allah yake ba shi ceton jama'arsa, sai a ce duk wanda ya haɗa dangi da shi ko wanda ya gan shi shikenan duk sai a je ya cece su. Akwai wanda kuma za a tattara man mutane bila adadin ta'amu minan nasi, talin mutane, a ce duk ya cece su daga cikin wannan al'umma. Ko ku hadisin Muslimu kaga da hadisin Abu Sa'id al-Khudri kaga da yake bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa bayan an aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta, su yan aljanna muminai za su ce Ubangiji, yan uwanmu muna sallah tare da su, muna azumi tare da su, kuma ka kai su wuta.
نعم.
A cikin nassan hadisin manzo Allah ya ce sai Allah ya ce izhabu fa akhruju man arabtum minhum, ku je wutar duk wanda kuka san shi ku fito daga shi daga cikin wutan. Kawai a nan sani ake buƙata, in dai kun san shi to ku fito da shi daga cikin wuta. Kuma sai su ce ya Allah mun fito da wanda muka sani din. To in ka kuma yanzu da a ce wani bawan Allah zai zo ya ce duk wanda ya san ni sharaɗin imani ne zan cece shi, sai mutum ya ce zai yi inkari, bai san abin akan a dori a ji yake akan shari'a. To irinsa ne nan wajen da ya kawo nan mai littafin daga cikin ɗaiɗaikun wannan ɗariƙa akwai wanda wani in ya gan shi juma'a ko Litinin kuma Allah zai keɓance shi da shiga aljanna. To ceto ne Allah sai bayi cetonsa ya shigar da shi gidan rahamar Ubangiji.
وراثة من الشيخ رضي الله عنه.
Wannan wurasa ce daga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
انتهى.
Nan ya riƙe, nan ya tike.
وينبغي للمصدق
Duk kuma duk wurasa ce daga manzan Allah.
وينبغي للمصدق الراغب في الاستكثار من الخير
To don haka ya kamata ga wanda ya zamo mai gasgatawa, mai kwaɗayi a cikin yawan neman yawaita alkhairi,
أن ينظر في وجه كل من لقيه في اليومين من أهل هذه بهذه النية،
yake cewa ya dinga duba fuskar duk wanda ya haɗa shi a cikin waɗannan kwanaki guda biyu daga ma'abuta wannan tafarki, bi hadhihi niyyati, da wannan niyya,
قصدا لأن يعثر على أحد من أصحاب هذه الوراثة.
dan ya tsinkaye a ɗaya daga cikin ma'abuta wannan wurasa. Wa niyyatul mumini,
ونية المؤمن خير من عمله.
shi niyyar mumini ta ce mafi alheri daga aikinsa.
والله الموفق.
Na'am.
ثم قال الناظم رحمه الله.
Alhamdulillah, a nan za mu.